Yawwa! Ga mu a filin tsere, za mu buga tsakanin wayannan gwaraza guda uku.
Mun ga ta yanda wannan ya je wannan matakin, mun ga ta yanda wannan ma ya je wannan matakin.
Mun ga ta yanda wannan ya je wannan matakin. Kun shirya?
Eh.
Ok, to daga na ce muku go, kawai ku fara tafiya. Yawwa, kun shirya kuka ce ko?
Eh.
To, kuka ce kun shirya mu tafi? Kun shirya ko? Ok. To, kuka ce kun shirya?
Eh.
Ok. To shikenan, za mu fara idan na irga uku sai ku fara. To shikenan, zan irga uku yanzu, in na irga uku kawai ku fara gudu mu ga waye zai fara zuwa wannan gacin. Yawwa, to, ɗaya, biyu, uku.
Ok, wato idan na fahimce ku da waɗannan kuɗaɗen kuke so ku kai ga nasara a cikin wannan gasar ko? Da waɗannan kuɗaɗen kuke so da ku sai mutuncinmu, ku zubar mana da kima a idon duniya, ku ba da su a matsayin cin hanci domin a ba ku na ɗaya a cikin wannan gasar. To ƙaryar ku ta kai ƙarya, kuma mun gano ku, an yi walƙiya mun gan ku. Insha Allahu bana ba za ku yaudare mu da waɗannan kuɗaɗen ba, ba ma son kuɗaɗen naku. Ganan kuɗaɗen ku, ku je ku riƙe, ba abin da za mu yi da su. Ɗan Musa za mu zaɓa, mai takalmin ƙarfe, insha Allahu shine zai kai ga nasara a wannan gasa.
Ya Allah, ka ɗauke duhu dan 'yan Najeriya mu ga haske, ga tawagar gara da zago kuma ga tawagar kara da kiyashi. Sun ɗauko jaka da kuɗi da nufin bana za su mulki ƙasata. Ya Allah, ka rusa shirin makiya Najeriya da suke yi, duk da ina cikin PDP, Kwankwaso ne mafi cancantar dacewa ya mulki ƙasata.
Ya.